Ba abu ne mai yiwuwa ba. Mutane fa suna da yanci fa a dokance. Constitution na ƙasa ya ba wa 'yan ƙasa damar tofa albarkacin bakinsu abubuwa gaɓoɓi da dama, don ma mutane suna wasa da wannan right ɗin nasu. Yasa ake son mutane su dinga karatun doka. To mu wannan ba ɗauka muke gwamnatin jihar Kano ta hana ba. Shi dai kwamishina a matsayinsa na kwamishinan yaɗa labarai ya fito ya hana, kuma wannan dokar taka bata karɓu ba. Sakamakon sai ka fito ka faɗa mana sashi na doka, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, saboda kaza, saboda kaza. Amma ko matuƙar ba za ka zo ka karanta mana wannan sakarar ba, mu jim kuma mu gamsu, wallahi wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Mutane suna da dama kuma har suna da right. Kuma dole su fito gidan rediyo su dinga program ɗinsu na siyasa. Wannan 'yan siyasa inda suka goge wajen cin zarafin al'umma da dannewa talakawa haƙƙinsu, in babu irin waɗannan 'yan midiyan al'umma za su san wani zaluncin da ake musu ne? In dai babu wannan ba, to muna faɗa musu ba za su bi wannan tsarin ba. Mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chief Executive Director, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Mun wayi gari da wata sanarwa da shi kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano ya fitar a jaridar GTR Hausa. Yanzu muka tashi da wannan bayani wai gwamnatin jihar Kano ta soke shirin siyasa kai tsaye a kafafen yaɗa labarai. Mun fahimta shi kwamishina shi Wayya yana nufin sai dai su masu harkar siyasa su je su program ɗin daga baya a tace a saki. Kaga wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Me yasa son akasari za a dinga ba mutane mukamai sai su dinga ɗaukan kansu da wata fawa, gani suke sun fi kowa, sai abin da suka ga dama za su sa al'umma su yi? Mutane fa suna da yanci fa a dokance, akwai damammaki da constitution na ƙasa ya ba wa 'yan ƙasa damar tofa albarkacin bakinsu abubuwa gaɓoɓi da dama, don ma mutane suna wasa da wannan right ɗin nasu, da rashin sanin right ɗin nasu. Yasa ake son mutane su dinga karatun doka. Ko da ba za ka je ka zama lauya ko ka zama alkali ko ka zama ɗan sanda ko ka zama dai wani ma'aikaci na jami'in tsaro ba, ko da ba za ka zama wannan ba, ka yi karatun ka fahimci abubuwa. Ko dan saboda wulakanci irin na masu mukami da ake ba mutum mukami kurin ya fito lokaci guda wai al'ummar jihar Kano, wai ka ga an fito wai kwamishina yana magana wai gwamnatin jihar Kano. Mu dai mun san Abba Gida Gida ba zai wannan al'amarin ba. Muna jinjina mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajen kare haƙƙin al'umma da mutunta su da taimakon marasa ƙarfi da tausayin al'umma. Kowa ya san Abba Gida Gida yana da ba da mutane wannan damar. Yawwa, yana da wannan ƙoƙarin, amma sai ka ga wai wasu daga cikin mutanen da ake appointing ɗinsu a gwamnatance, ka ga mutum wai ya fito yana ƙafafa, yana ganin yadda ka san al'ummar jihar Kano ma a ƙarƙashinsa suke, yadda ka san shi ne ma uban kowa. Wai ka je kwamishina ya wayi gari wai ya soke, wai sun hana, wai gwamnatin jihar Kano ta hana. To mu wannan ba ɗauka muke gwamnatin jihar Kano ta hana ba. Shi dai kwamishina a matsayinsa na kwamishinan yaɗa labarai ya fito ya hana, kuma wannan dokar taka bata karɓu ba. Yawwa, bata karɓu ba, sakamakon sai ka fito ka faɗa mana sashi na doka, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, saboda kaza, saboda kaza, to sai mu gamsu. In dai muka ji abin a dokance yake, to shikenan sai mu faɗa 'yan siyasa su daina yin shiri kai tsaye sai an je an tace. Amma ko matuƙar ba za ka zo ka karanta mana wannan sakarar ba, mu jim kuma mu gamsu, wallahi wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Mutane suna da dama kuma har suna da right. Kuma dole su fito gidan rediyo su dinga program ɗinsu na siyasa. Wannan 'yan siyasa inda suka goge wajen cin zarafin al'umma da dannewa talakawa haƙƙinsu, in babu irin waɗannan 'yan midiyan al'umma za su san wani zaluncin da ake musu ne? A ba zai yiwu ba, mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Sai an fito an faɗa mana dokar da ta hana ta ƙasa, constitution na ƙasa ya hana kaza, sashi na kaza na kaza na kaza. In ya so sai mu gamsu, kuma sai mu faɗa 'yan siyasa su bi wannan tsarin. Amma in dai babu wannan ba, to muna faɗa musu ba za su bi wannan tsarin ba, ba daidai ba ne.